بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alayhi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين.
Bayan haka, 'yan uwa, alhamdulillahi, yau za mu fara tafsir 2023. The 16th annual devotional tafsir, wato tafsiri na 16. A kirgen mun fara ne daga lokacin da muka fara ƙoƙarin digitalization, ba wai daga zuwa na Abuja ba. Kun san na fara a Nyanya kaɗan-kaɗan har muka zo ganan. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana albarka. التفسير الموضوعي للقرآن الكريم عام 1444, wato tafsiri ne wanda yake topic based, ba wai a ɗauko ƙur'ani shu daga sama har ƙasa ba. Muna ɗaukan bigire ne da ya shafi rayuwa ta kai tsaye. Self mastery, fidda kai. Bahaushe ya ce iya ruwa fidda kai. To abin da muke so mu koya kenan, yanayin nan da ake ciki, daga waccan matsala sai wannan sai wannan, to ya za a yi mu iya fitar da kanmu a kowace matsala ta taso? Understanding self-discovery, self-consciousness, self-concept, self-awareness, self-preservation, self-control and self-esteem. Muna so ne mu fahimci yadda mutum zai gano kanshi, kai wane ne ma tukun, ka kuma damu da kanka, ka san abin da ya shafi rayuwarka, ka zama ka faɗaka akan rayuwarka, kuma kana tsare rayuwarka kar ta salwance, sannan ka iya samun tsaron kanka da kanka, da kuma yadda za a yi ka kai ƙwaƙolin rayuwa. Waɗannan su ne abin da muke so mu tattauna a tafsirin in Allah ya yarda. Abin da muke so mu yi shine giving tafsir another face. Muna so mu ba wa tafsiri ne wata sabuwar fuska daban, ba wai irin yadda aka saba, fa bi ayyi ala'i, da wani ni'imomin, rabbukuma, Ubangijinku. Wannan an daɗe da barin shi. A yanzu ana so ne a dawo kan tafsirin yaya za a yi a ɗauki bigiran da ya shafi rayuwarka a tattauna a kai domin ka fahimci rayuwa. Wannan kuma ya sa tafsirin namu ake ce masa a digital tafsir. Me yi ma aka ce by the digital imam. Muna fata Allah ya samu dace. Preamble. Welcome to this boundless grace of witnessing another month of modification, improvement, and devotion. It is also another opportunity to partake in consideration. We want to re-evaluate our understanding, application, and acceptable contextual explanation of the Quran. Wato muna maka barka da zuwa wannan lokaci. Preamble ɗin namu ba zai bambanta da na bara sosai ba saboda abubuwa ba su canja ba. Muna maka barka da zuwa wannan lokaci na kasancewa mun samu damar kasancewa a watan gyara, watan sauyi. Ramadana ba watan yunwa ba ne, ba watan ƙishirwa ba ne, Wata ne na sauyi, na gyara, wata ne na ci gaba, wata ne na ƙara bauta. Kuma wannan wata dama ce da zai ba sa mu samu damar a kulawa, domin muna so mu sake auna yaya fahimtarmu da Alƙur'ani take, yaya aikata shi a aikace yake, kuma yaya muke yin bayanin da zai iya zama shine karɓaɓɓen fassarar Alƙur'ani. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, afala yatadabbaruna alqur'ana?
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب
Walau kana, ta farkon zaka ɗauko.
ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا
kathira. Afala yatadabbaruna alquran? Will they not then consider the Quran carefully? Had it been from other than Allah, they would surely have found therein contradictions in abundance. Quran chapter 4, verse 82. Allah commands us to contemplate about the Quran and forbids us from ignoring it or ignoring its wise meaning and eloquent words. Allah states that there are no inconsistencies, contradictions, conflicting statements, or discrepancies in the Quran because it is revelation from the most wise, worthy of all praise. Therefore, the Quran is the true message of Allah. Wato anan Allah yana ce mana wai ba za mu kula da Alkur'ani ba, ba za mu yi nazari akan Alkur'ani ba. Inda a ce ba daga wajen Allah yake ba, to da an samu saɓani a cikinsa. Wannan ayar ta tufka, wannan ta warware. Don haka kenan dole ne mu kula da ma'anonin Alƙur'ani, mu kawar da duk wata shubuha, duk wani rikitarwa da zai sa wani ya yi tunanin wannan ba saƙon Allah ba ne. Wannan ba zai yiwu ba sai mun fahimci ma'anar Alƙur'anin, sai mun sanya shi a aikace a cikin ayyukanmu. Don haka, therefore, the Quran is the true message of Allah. This is why Allah said in another verse, Afala yatadabbaruna al-Quran?
أفلا يتدبرون القرآن
Am ala
على قلوب أقفالها؟
Innal ladhina
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى، الشيطان الشيطان سول لهم وأملى
sawwala lahum. lahum. Afala yatadabbaruna al-Quran? Will they not consider and reflect upon the Quran, or are there locks upon their hearts? Quran chapter 47, verse 24. We have all affirmed directly or by implication, collectively and individually, that something, if not everything, somehow, somewhere, somewhere, went wrong in our societies. The current narratives of state of affairs is not pleasant to all. It is forcing us to agree and submit to the fact that we have all individually and collectively failed our people, our families, our parents, and our children, even the unborn children. A nan abin da muke cewa shine In mun tsaya mun yi nazari da kyau, za mu ga dukkanmu mun amince, ko dai kai tsaye ko a fakaice, a kaikaice, mun amince gaba ɗayanmu ko ɗaiɗaikunmu mun yadda da cewa wani abu ko kuma komai ma ya tarwatse, ya lalace a ƙasarmu. Ba abin da bai lalace ba fa. Ina ganin abin da ya rage wanda bai lalace ba, tunaninka shi kaɗai ne bai lalace ba, amma na wasu da yawa ma fa ya riga ya lalace, har tunanin 'yan Najeriya ya lalace. Saboda me? Ka duba yanayin da ake ciki. Ɗauki misalin zaɓe da aka yi kwanan nan. An taɓa yin zaɓen da ƙorafi yayi yawa a kansa kamar wannan? Ba a yi amfani da kuɗi da ƙarfi da wane ne da tsiya da tashin hankali a zaɓen ba? An yi ko ba a yi ba? Wannan shine asalin demokuraɗiyya? Ba shi ba ne asalin demokuraɗiyya. Saboda haka sai an dawo an yi nutsu, an fahimci cewa dole mu dawo mu sake tunani. Yadda abubuwa suke a yanzu suna tilasta mana mu yadda da cewa dukkanmu fa mun kasa, mun gajiya. Mun kasa samo mafita ma ƙasarmu. Mun kasa samo mafita ma al'ummanmu. Mun kasa samo mafita ma 'ya'yanmu, kai har 'ya'yan da ba a riga an haifa ba, wallahi mun cuce su a ƙasar nan. Ina tsoron kada jikokinmu in an haife su, su zo suna tsine mana. In dai wannan yanayin da muke ciki haka zai ci gaba, to wallahi jikokinmu in aka haife su nan gaba za su tambayi, ko ba su tsine mana ba, za su tambayi, to wai menene iyayenmu suka yi don kar mu shiga wannan hali? Ha? Bari muku misali da abu biyu. A jihar Kano, a ƙaramar hukumar Tudun Wada, an yi zargin ɗan siyasa ya sa an kewaye gidan mutane, an cinna musu wuta suna ciki. Headquarter jam'iyyar siyasa an kewaye ta, an kunna wa mutane wuta saboda bambancin ra'ayi, an ƙona su a ƙasar nan. An tsaya kuma da bindiga ana jiran wanda ya fito daga, ya gudo daga wuta a harbe shi. An yi zargin wannan a ƙasar nan. Sannan kwanan nan kafin zaɓen nan, ko lokacin zaɓen gwamna ɗin nan, mutum 50 aka kashe a cikin jihar Zamfara. To don Allah, wannan kashe-kashe shi ne zai taimaki ƙasar nan? Dole fa sai an daina shi sannan za a ci gaba. Sai an dawo, in siyasa za ku yi, ku yi siyasa mai tsafta. Kowa ya je ya zaɓi ra'ayin shi, a ƙirga, wanda ya ci a bashi. Ɗazu nake gaya wani, na ce an gama zaɓen. To yanzu abin da ya rage shine ya za a yi a dawo kuma a haɗa kan 'yan ƙasa, don zaɓen ya raba kan 'yan ƙasa. To ya za a yi a dawo a yi gwamnatin da za ta haɗa kan ƙasa? Domin ƙasa ba za ta zaunu a warwatse, wannan yana ƙin wannan, wannan yana faɗa da wannan ba. Dole mu yi wani abu a kan ƙasar nan. We fail to produce peace-loving citizens. We produce children against parents and the state. And we are producing internal insecurity. Our security agencies are demanding more resources and more personnel to fight Boko Haram, banditry, kidnapping, farmer herders clashes, ethnicity and community conflict that are not only challenging our agriculture, economic power, employment,